Sauraro, barkanmu da warhaka, da fatan an waye gari lafiya. To, a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa jiragen saman Rasha sun sake kai hari a wasu sassan ƙasar Ukraine bayan shafe kwanaki 2 ana musayar wuta tsakanin ƙasashen. A yau ne tawagan dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ke kammala aikinsu na shekara 10 a ƙasar Mali. A jihar Zamfara, Najeriya kuma, mahukunta a ƙaramar hukumar Tsafe na nazarin matakan ɗauka kan 'yan bindiga da kuma walwalar 'yan gudun hijira.
Wannan abun gadon shi muka yi ga gwamnatocin da ya wuce. To, ƙoƙarin da muke a ga cewa an dakila wannan shine muna nan ana horo ga jami'ai na farin kaya wanda za su haɗa hannu da ƙarhe da jami'an tsaro domin a shiga a ga an yaƙi wayannan 'yan ta'adda.
To, har ila yau a Najeriya za mu leƙa jihar Katsina, inda alamu ke nuna cewa an fara samun sauƙi kan matsalar rashin tsaro a sassan jihar.
Al'amarin tsaro kusan kashi 80 an kawar da su, an farfaɗo da kasuwanci, inda ba a iya zuwa ana zuwa, amfanin gona kowa kai amfanin shi gida.
A da 'yan bindigan nan kullum za su fito su rida kamar shaho su ruga. To amma yanzu su ma an kai ana farauta su inda suke.
To, muna kuma ɗauke da labarin rabon kwaɗo a filinmu na Hikayata, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Jiragen saman Rasha sun sake kai hari a wasu sassan ƙasar Ukraine bayan an shafe kwanaki 2 ana musayar wuta tsakanin ƙasashen. Akwai rahotannin fashewar abubuwa a biranen Kiev da Kharkiv. Moscow dai na ramuwar gayya ne bayan harin da Ukraine ta kai a birnin Belgorod da ke kan iyakarta da Rasha.
Kremlin spokeswoman Maria Zakharova told Russia's state news agency.
Wakilin BBC ta ce mai magana da yawun fadar Kremlin Maria Zakharova ta shaida wa kamfanin dillacin labaran Rasha cewa Amurka da Burtaniya ne suka tunzura Ukraine ta aikata abin da ta bayyana a matsayin aikin ta'addanci. A yau ne tawagar dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ke kammala aikin su na shekara 10 a ƙasar Mali. A farkon wannan shekarar ne dai gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta buƙaci rundunar mai dakaru 12,000 da ta fice daga ƙasar. Mali dai na fama da mummunan matsalar rashin tsaro, kuma gwamnatin mulkin sojan na ƙara ƙulla alaƙa da Rasha a daidai lokacin da tasirin ƙasashen yamma ke raguwa a ƙasar. Rundunar sojin Amurka ta ce an kai harin makami mai linzami kan wani jirgin ruwan dakon kaya a tekun Bahar Maliya. Jirgin ruwan na kamfanin Maersk ya buƙaci taimako daga wani jirgin ruwan yaƙin Amurka da ke kusa bayan harin da aka kai da yammacin ranar Asabar. Sanarwar da Amurka ta fitar ta ce ba a samu rahoton jikkata ba. Wannan dai shine hari na 23 na baya-bayan nan da 'yan ƙungiyar Houthi suka kai kan jiragen ruwa. Da labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi ikirarin cewa yaƙin da ƙasarsa ke yi a Gaza na iya ɗaukan watanni da dama. Mr. Netanyahu ya sake yin alkawarin murƙushe Hamas tare da mayar da dukkan waɗanda aka yi garkuwa da su gida.
In a televised press conference, Benjamin Netanyahu sought to portray defiance in the face of persistent.
Wakilin BBC ya ce a wani taron manema labarai da aka nuna a gidan talabijin, Mr. Netanyahu ya nemi nuna turjiya duk kuwa da ƙorafe-ƙorafen da ake yi a gida da wajen Isra'ila kan kisan fararen hula da ake yi a Gaza. Jami'an kiwon lafiya na Hamas sun ce mutanen da aka kashe a yankin sun kai 22,000. Hukumomi a ƙasar Nicaragua sun sake kama wasu limaman cocin Katolika guda bakwai da ke sukar shugaba Daniel Ortega. A cikin makon da ya gabata dai an tsare limaman coci da dama, ciki har da Bishop Isidoro Mora.
Relations between Mr. Ortega's government and the Catholic Church have deteriorated since.
Wakilin BBC ya ce mu'amala tsakanin gwamnatin Mr. Ortega da cocin Katolika ta taɓarɓare tun bayan gagarumar zanga-zangar da aka gudanar a ƙasar a shekara ta 2018, inda sama da mutane 300 suka mutu. Mr. Ortega dai ya ce limaman cocin ƙasar na tarayya ne da Amurka domin yi wa gwamnatin sa zagon ƙasa. Lokacin labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Jiragen saman Rasha sun sake kai hari a wasu sassan ƙasar Ukraine bayan shafe kwanaki 2 ana musayar wuta tsakanin ƙasashen. Akwai rahotannin fashewa abubuwa a birnin Kiev da kuma Kharkiv. Moscow dai na ramuwar gayya ne bayan harin da Ukraine ta kai a birnin Belgorod da ke kan iyakarta da Rasha. Ga Muhammad Annur Muhammad da rahoton.
Rahotanni na danganta hare-haren na Rasha ne da ramuwar gayya Akan martanin da Ukraine ta yi da nata hare-haren akan birnin kan iyakar na Rasha, Belgorod, na jiya Asabar, wanda ya hallaka aƙalla mutum 20. Ukraine ta kai wannan hari ne dai bayan waɗanda Rasha ta kaddamar a kanta, hare-haren da suka kasance mafiya muni a faɗin Ukraine a ranar Juma'a, kamar yadda Ukraine ta ce Rashar bata taɓa kai mata hare-haren da suka kai waɗannan muni ba tun fara yaƙin. A dangane da hare-haren ɓangarorin biyu ne wanda Rasha ta fara kaiwa da kuma martanin na Ukraine, Rasha ta buƙaci Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zauna domin tattauna martanin na Ukraine. Mataimakin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, Muhammad Kiyari, ya yi Allah wadarai da dukkanin hare-haren biyu. Ya ce bai kamata ana kai su kan fararen hula ba.
As the war continues,
Ya ce, yayin da ake ci gaba da yaƙin, za mu ga ƙarin fararen hula na Ukraine da Rasha da ake kashewa da raunatawa.
Masu ƙuri'a Chile sun yi watsi da shawara ta biyu da za ta maye gurbin kundin tsarin mulkin ƙasar. Ƙungiyoyin fararen hula a Jamhuriyar Nijar sun yi kira ga sojojin mulkin ƙasar da su duba buƙatun al'ummarsu da ke fuskantar matsin rayuwa sakamakon takunkumin da aka sanya wa ƙasar bayan juyin mulki.
Har yaƙin duniya aka yi, an samu an sasanta. Muna sa ran kuma a nan ma za a sasanta. Ba a sasantawa da ɓangare guda kawai.
A Najeriya, ƙwararru a fannin shari'a da ke fafutukar kare haƙƙin mata a ƙasar sun ce rashin wayar da kai da ma wasu matsaloli ne suka sa har yanzu aka kasa kawo ƙarshen cin zarafin mata da ƙananan yara a ƙasar.
Mutane da yawa da ake cin zarafinsu, musamman yara mata ko ƙananan yara, ba su san ma cewa akwai wata doka da ta kare su ko za ta iya tsaya musu a ƙwatar musu hakkinsu ba. Wani lokacin kuma talauci yana sa mutane ko da ka tsaya musu a matsayinka na lawyer, sai daga baya sun zo sun ce sun haƙura.
Muna ɗauke da wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. Mahukuntan Hamas sun ce wasu hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai sun sanadin mutuwar Falasɗinawa 90 a sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya. Ana ganin cewa mutane da dama sun mutu a yayin wani hari ta sama da aka kai kan wasu rukunin gidaje.
Videos posted on social media show local people using their
Wakiliyar BBC ta ce wasu bidiyo da aka sanya a shafukan sada zumunta sun nuna yadda mazauna wajen ke amfani da hannayensu suna duba waɗanda suka makale a cikin barakusan gini. An kuma kaddamar da wasu hare-hare ta sama a tsakiya da kuma kudancin Gaza, inda mafi yawancin mutanen wajen da suka kai fiye da miliyan 2 ke neman mafaka. Babu wani martani daga Isra'ila, wadda ta hakikance cewa tana kai hare-harenta ne akan 'yan ta'adda. Ana da ta kiraye-kiraye akan a tsagaita wuta a yaƙin kwata-kwata. Koriya ta Kudu ta ce Koriya ta Arewa ta harba makami mai linzami kan tekun Japan. Gwamnatin Japan ta ce makamin mai cin dogon zango ne. Tana mai cewa akwai yiwuwar makamin ya faɗa kan tekunta da ke wajen ƙasar. Wannan da ya biyo bayan harba makamin mai linzamin da Koriya ta Arewa ta yi mai cin gajeren zango a ranar Lahadi. Jami'an Amurka da na Koriya ta Kudun sun gana a ranar Juma'a, inda suka tattauna akan manufofinsu na makamin nukiliya da kuma yadda za su riƙa mayar da martani kan duk wani harin makamin nukiliyan da aka kai musu. An fara a sauraron shari'ar mutumin nan mai rajin kare dimokuraɗiyya a Hong Kong, Jimmy Lai. Ana zargin mutumin da ya jima yana sukar gwamnatin kwaminisanci ta China da raina harkokin tsaron yankin ta hanyar wallafa makala a jaridar ta Apple Daily da kuma wallafa abubuwa da dama a shafukansa na sada zumunta. Ana tsare da Mr. Lai ne a wani keɓantaccen waje tsawon shekaru 3, wato tun bayan da aka ayyana rubuce-rubucensa a matsayin waɗanda suka saba ka'ida a ƙarƙashin sabbin dokokin da Beijing ta samar a yankin. Ba a same shi da laifi ba. Amurka da Birtaniya sun yi Allah wadai da shari'ar, sannan sun buƙaci mahukuntan Hong Kong da su saki mutumin mai shekara 76. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu kaɗa ƙuri'a a Chile sun yi watsi da shawara ta biyu da za ta maye gurbin kundin tsarin mulkin ƙasar wanda aka rubuta tun lokacin gwamnatin soja ta Augusto Pinochet. Kashi 55 cikin ɗari na waɗanda suka kaɗa ƙuri'ar raba gardama a ƙasar ne suka yi watsi da batun sauya kundin tsarin mulkin. Shugaba Gabriel Boric ya yi kiran da a samu haɗin kai. Yana mai cewa gwamnatinsa yanzu za ta mayar da hankali kan shawo wato kan kawo sauye-sauyen tsari a fansho da kuma ɗaukar matakan da za su magance talauci da yawan aikata laifukan da ake a ƙasar.
Just over a year ago, Chileans went to the polls and voted against the first.
Wakilin BBC ya ce kimanin shekara guda kenan da al'ummar ƙasar suka kada ƙuri'ar farko akan batun sauya kundin tsarin mulkin. Mamakon ruwan saman da ake ci gaba da yi na haddasa ambaliyar ruwa a jihar Queensland da ke arewacin Australia. Ana kyautata tsammanin samun ruwan sama kamar da bakin kwarya a gobe Talata a jihar. Masu aikin ceto na ta kai komo domin kaiwa ga mutanen da suka makale a wasu wuraren da ruwan saman ya fi ƙarfi. Kusan rabin filin jirgin saman jihar ya shafe da ruwa.
Haka a gidaje da hanyoyi ma duk sun shafe. Rahotanni sun ce an ga kadoji na yawo a kan ruwa a biranen jihar. Wasu mutane dai sun ɗare saman gidajensu don neman mafaka. Babu rahoton rasa rai kawo yanzu. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuma da yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Koriya ta Arewa, inda ta harba wani babban makami mai linzami cikin tekun Japan. Haka kuma ya biyo bayan harba makami mai linzami mai cin gajeren zango a daren Lahadi. Koriya ta Kudu da Amurka sun sanar da matakinsu na sabunta dabarunsu na makamin nukiliya, wanda Pyongyang ta yi barazanar mayar da martani. Ga fasar rahoton Yin McKinsey.
Yayin da Koriya ta Arewa ke ci gaba da sabuntawa tare da ƙara yawan makamanta na nukiliya, a nasu ɓangaren kuma Koriya ta Kudu da Amurka na ƙara ɗaukar matakan tsaro na kare yankin. Wannan takon saƙa ce dai ta baya-bayan nan tsakanin ɓangarorin biyu. A ranar Lahadi, jami'an Amurka da na Koriya ta Kudu sun gana a Washington game da matakin da za su ɗauka na mayar da martani ga Koriya ta Arewa. Su amince su yi amfani da makaman nukiliya a atisayen soji da za su yi. Ma'aikatar tsaron Koriya ta Arewa ta soki matakin tare da barazanar ɗaukar matakan kariya. Wannan dai shine karo na biyar da aka yi nasara harba makami mai linzami mai cin dogon zango a wannan shekara.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da fasar rahoton Yin McKinsey. Ƙwararru a fannin shari'a da fafutukar kare haƙƙin mata sun nemi aikin haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki wajen kawo ƙarshen cin zarafin mata a Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da ya jaddada cewar akalla mace ɗaya cikin uku na fuskantar cin zarafi daga cikin mata miliyan 736 da aka yi nazari a kansu. Barista Aisha Hamman lauya ce kuma mai fafutuka a Najeriya. Ta shaidawa Badamasi Abdulkadir Muktar cewa akwai tsari mai kyau na magance matsalar.
Akwai dokoki da suke kare mata na duniya wanda a ciki ne aka yi 75th anniversary har aka yi wannan magana. To a Najeriya yanzu haka akwai wani doka na cin zarafi ba na yara kawai ba, na mata, na mutane ma gaba ɗaya. A cikin garuruwan da muke da su a Najeriya, garuruwa 34 da kuma babban birnin tarayya sun yi domesticating ɗin shi. Kano shine.
Wato sun amince da dokar kenan?
Yauwa, amince, State Houses of Assembly sun yi passing ɗin shi into law a jihohin. Jiha ɗaya ce ta rage ba ta yi ba, wanda Kano ce. Kuma ni a nawa aikin da nake gudanarwa, kusan zan ce in ka cire Sokoto State, ka cire Kano, ka cire Jigawa, to arewa abun bai kai kudu yawa ba. To Kano wanda yake shine yake da yawaice yawaicen 'yan talla wanda duk a haka suke samun wannan su faɗa cikin irin wannan hatsarin. Kano ita ce gari da ta rage guda ɗaya tal da bata sa hannu a wannan dokan ba, wanda kuma mun yi ƙoƙari, mun bi, mun bi, mun bi, an yi ta bi, an yi ta bi, an yi ta bi, to amma abin ya gagara.
Akwai abubuwa ne a cikin dokar da suka ci karo da ƙila al'adar mutanen Kano?
Eh to, ba zai wuce dai magana na early marriage ɗin nan ba, saboda a cikin dokokin akwai maganganu da aka yi na auren wuri, na maganan da suka shafi domestic violence, abubuwa ne na cin zarafi tsakanin mata da miji. So wa'annan suka saka ina ganin mutane suka yi ca a kai har hakan ya hana a sa hannu. Zan iya cewa duk ma wani doka da kaga an kawo shi garin Kano an ƙi karɓan shi, to ko dai yayi karo da addini ko da al'adan mutane, wanda ba wai an ce ne tsuran shi aka ɗauko aka ce ba musulunci ba ne, amma suna ganin hakan kaman ya ɗan yi tsauri. Abu na biyu kuma shine babu wayar da kan mutane. Mutane da yawa da suke ake cin zarafinsu, musamman yara mata ko ƙananan yara, ba su san ma cewa akwai wata doka da ta kare su ko za ta iya tsaya musu a ƙwatar musu hakkinsu ba. Abu na uku kuma ya haɗa da misali yanzu aka ci zarafin ya mace, aka je aka kai ƙara kotu ko aka ce za a bibiya, sai ka ji an ce ai yarinya ba za ta samu miji ba, to akan haka sai ka ji an yi shiru. Wani lokacin kuma talauci yana sa mutane ko da an zo ka tsaya musu a matsayinka na lawyer, sai ka daga baya sun zo sun ce sun haƙura. Maybe wani ne can mai ƙarfi ko kuma wanda ya fi su galihu, kuma tunda abin ya fi faruwa akan marasa galihu, to sai kaga ko an tsorata su ko kuma dai ba su da wani ƙwarin gwiwa da za su iya, ko da kana ba su ƙwarin gwiwa suna tsoron za a ƙyamace su a cikin al'umma. Amma akwai funds da yawa da suke zuwa daga Majalisar Ɗinkin Duniya da muƙarrabanta wanda suke aka yi a tanade su musamman don a dinga taimakawa waɗannan abubuwa, kuma sannan a dinga amfani da su wajen wayarwa da mutane kai akan illolin hakan da kuma su san ma ga abubuwan da za su iya kare su da dokoki da suke a shimfiɗe, ko da a ce an ci zarafin mutum za a shiga mai a mishi faɗa, ko kuma hakan ma zai sa mutane su guji aikata irin laifuffukan.
Barista Aisha Hamman, lauya kuma mai fafutuka a Najeriya. Wata haɗakar ƙungiyoyin fararen hula a Jamhuriyar Nijar ta yi kira ga sojojin mulkin ƙasar da su amsa tayin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko sai dai yawo na cirewa ƙasar takunkuman da aka sanya mata sakamakon juyin mulkin sojojin. Ƙungiyar ta ce duba da yadda ƙungiyar ta sassauta akan matakinta na baya na cewa lallai sai an mayar da Bazoum kan mulki zuwa buƙatar sakin shi, hakan ya nuna cewa ya kamata su ma sojojin su sassauta. Alhaji Nasiru Sa'idu, wanda na daga cikin shugabannin wannan ƙungiya, ya yi wa Cima'ila Isufu ƙarin bayani.
Har yaƙin duniya aka yi an samu an sasanta. Muna sa ran kuma a nan ma za a sasanta. Ba a sasantawa da ɓangare guda kawai. ECOWAS ta marmatso, su ma sojoji namu da gwamnati su marmatso a samu sulhu, a ɗaga ma talakawa wannan takunkumin, a ɗaga ma ƙasarmu wannan takunkumin. Musamman ma irin raɗaɗi wanda aka ji na yanki na Najeriya. Tunda kun san hulɗarmu da Najeriya tana da mahimmanci sosai akasin wasu ƙasashe da yawa. Amma a gaba ɗai ita ECOWAS ga matsayinta na hukuma wadda ta saka wannan takunkumi, muna sa ran wannan takunkumin za a ɗaga shi da yarda su hukumomi namu kuma da yarda sai da yawo, saboda kowa saboda talakawa yake.
To amma wannan kira naku kuna yin shi ne a daidai lokacin da wasu 'yan farar hula a ɗaya ɓangaren ke cewa a'a, amma fice daga sai dai yawo a je a haɗe da ƙungiyar nan ta ƙasashe uku cewa da AES.
To wannan ai izawawa rumani ita ECOWAS kin nan muna amfani da ita sosai, ita kan kanta tana amfani da ƙasarmu sosai. Ba a cewa yau a yi kira a hita daga ECOWAS ko a watse kwata-kwata daga al'amarin ECOWAS, alhali akwai cuɗayya ta al'adodi tsakanin talakawa, akwai cuɗayya ta kasuwanci tsakanin ƙasashe, akwai cuɗayya ta diplomasiya da tattalin arziki tsakanin ƙasashe. Kenan magana wannan bata taso ba a cikin yanayi wanda muke ciki. Muna buƙatar ECOWAS, tana buƙatar mu.
To amma kamar sharaɗin da ita sai dai wannan ta ɗora wa sojojin mulkin na Nijar, kuna ganin akwai yiwuwar a samu fahimtar juna har a kai ga wurin da za a saukewa Nijar takunkumin?
Idan sai da yawo kamar yadda matsayin ta nuna muna ta gurguso, ta yadda da za ta sa shugabannin ƙasashe su zaka su tattauna da sojoji, ta yadda da in an ka cika sharuɗa na aka kawo hukumomi na riƙon ƙwarya za ta ɗauki takunkumai. Kenan wannan abun shine muka kira ga sojoji su kuma su yi nasu ƙoƙari mu gani yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfi a samu wannan takunkumin, wannan wahalhalun waɗanda mutane suke yi ko ƙasar mu take yi, a samu a ɗauki mana shi, tunda babu ƙasa wadda ta buƙatar wasu ƙasashe 'yan uwanta ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren diplomasiya, ɓangaren zama tare.
Wannan ƙungiya taku kuma na ƙarfafa kira ga a inganta dangantaka tsakanin Nijar da Najeriya. Ko menene dalilin ku na yin irin wannan kira?
Dalilin mu shine akasin wasu ƙasashe, mu da Najeriya akwai tarihi ingantacce na zamantakayya. Mutumin Nijar da na Najeriya baka iya bambanta su. Iyaka ta wajen kilomita 500,000 gari mu tsakanin mu. Kenan duk wani wanda ka neman ya taya sayo wani abu Najeriya yana shiga ya sayo. Duk wasu 'yan Najeriya masu zauwa su sayi wasu abu ga ƙasashen mu suna yin shi. Kenan yau Nijar da Najeriya ana iya cewa uwa ɗaya uba ɗaya ne, kuma ba a iya raba wanda a uwa ɗaya uba ɗaya, saboda muna buƙatar Najeriya, Najeriya na buƙatar mu.
Alhaji Nasiru Sa'idu, ɗaya daga cikin shugabannin haɗakar ƙungiyoyin fararen hula a Jamhuriyar Nijar kenan. To yanzu kuma ga Abdul Halilu ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
'Yan kasuwa a jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya na kokawa da yadda lamuran kasuwanci suka kasance a daidai wannan lokaci da ake gab da soma shagulgulan Kirsimeti. Ibrahim Abdulkadir Dangali, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar ta Imo, na cewa.
Ga tsadan mai, saniyan da zaka sayar da a 250,000 yanzu sai ka zo ka sai ta 500,000 ko 650,000. Kaga shi ma wannan abun ya kan kawo idan kana da kwastoma na bara, bana za ku iya samun ma takon saka da shi, dan zai ta ganin kamar ka zaka cuce shi ne. Matakan da muke ɗauka, kamar idan muka zo a kasuwa mukan nuna musu list, ga list ɗin da muka so kayan a tsakaninmu da Allah, saboda su san cewar mu ba mun cuce su ba ne.
Ƙasashen kudu da hamadar Sahara na samar da kishi 95 cikin 100 Daga cikin nau'in doya biyar da ake nomawa a duniya, kuma ƙasashen na Afirka ne ke samar da yawancin doya da ake ci a duniya. Ana sayar da doya ne a kasuwanni, amma farashin ya danganta ne dangance da nauyinta a wasu kasuwannin ƙasashen. 'Yan kasuwar aya a yankin Caduwa, yankin da ya kasance babbar cibiyar noma da samar da ingantacciyar aya a jihar Katsina Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar, na koka game da yanayin da hajar tasu ta shiga. Hamza Blaise, mai sayar da sayarwa ta ɓangaren aya a kasuwar Caduwa, na cewa.
Ƙananan aya na satin mun saye ta a jaka 13.5, 14, 12.5, ko da ke samun girbi mai kyau wata har 14.5, har 15 ma ana iya sayen ta. Ita kuma maiya ita.
War haka da fatan an waye gari lafiya. To a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa jiragen saman Rasha sun sake kai hari a wasu sassan ƙasar Ukraine bayan shafe kwanaki 2 ana musayar wuta tsakanin ƙasashen. A yau ne tawagar dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ke kammala aikinsu na shekara 10 a ƙasar Mali. A jihar Zamfara Najeriya kuma mahukunta a ƙaramar hukumar Tsafe na nazarin matakan ɗauka kan 'yan bindiga da kuma walwalar 'yan gudun hijira.
Wannan abun gadon shi muka yi ga gwamnatocin da ya wuce. To ƙoƙarin da muke a ga cewa an dakila wannan shine muna nan ana horo ga jami'ai na farin kaya wanda za su haɗa hannu da ƙarhe da jami'an tsaro domin a shiga a ga an yaƙi wayannan 'yan ta'adda.
To har ila yau a Najeriya za mu leƙa jihar Katsina, inda alamu ke nuna cewa an fara samun sauƙi kan matsalar rashin tsaro a sassan jihar.
Al'amarin tsaro kusan kashi 80 an kawar da su, an farfaɗo da kasuwanci inda ba a iya zuwa ana zuwa amfanin gona ko a kai amfanin shi gida.
A da 'yan bindigan nan kullum za su fito su rida kamar shaho su ruga. To amma yanzu su ma an kai ana farauta su inda suke.
To muna kuma ɗauke da labarin rabon kwaɗo a filinmu na Hikayata, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Jiragen saman Rasha sun sake kai hari a wasu sassan ƙasar Ukraine bayan an shafe kwanaki 2 ana musayar wuta tsakanin ƙasashen. Akwai rahotannin fashewar abubuwa a biranen Kiev da Kharkiv. Moscow dai na ramuwar gayya ne bayan harin da Ukraine ta kai a birnin Belgorod da ke kan iyakarta da Rasha.
Kremlin spokeswoman Maria Zakharova told Russia's state news agency.
Wakilin BBC ta ce mai magana da yawun fadar Kremlin Maria Zakharova ta shaida wa kamfanin dillacin labaran Rasha cewa Amurka da Burtaniya ne suka tunzura Ukraine ta aikata abin da ta bayyana a matsayin aikin ta'addanci. A yau ne tawagar dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ke kammala aikin su na shekara 10 a ƙasar Mali. A farkon wannan shekarar ne dai gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta buƙaci rundunar mai dakaru 12,000 da ta fice daga ƙasar. Mali dai na fama da mummunar matsalar rashin tsaro, kuma gwamnatin mulkin sojan na ƙara ƙulla alaƙa da Rasha a daidai lokacin da tasirin ƙasashen yamma ke raguwa a ƙasar. Rundunar sojin Amurka ta ce an kai harin makami mai linzami kan wani jirgin ruwan dakon kaya a tekun Bahar Maliya. Jirgin ruwan na kamfanin Maersk ya buƙaci taimako daga wani jirgin ruwan yaƙin Amurka da ke kusa bayan harin da aka kai da yammacin ranar Asabar. Sanarwar da Amurka ta fitar ta ce ba a samu rahoton jikkata ba. Wannan dai shine hari na 23 na baya-bayan nan da 'yan ƙungiyar Houthi suka kai kan jiragen ruwa. Da labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi ikirarin cewa yaƙin da ƙasarsa ke yi a Gaza na iya ɗaukan watanni da dama. Mr. Netanyahu ya sake yin alkawarin murƙushe Hamas tare da mayar da dukkan waɗanda aka yi garkuwa da su gida.
In a televised press conference, Benjamin Netanyahu sought to portray defiance in the face of persistent
Wakilin BBC ya ce a wani taron manema labarai da aka nuna a gidan talabijin, Mr. Netanyahu ya nemi nuna turjiya duk kuwa da ƙorafe-ƙorafen da ake yi a gida da wajen Isra'ila kan kisan fararen hula da ake yi a Gaza. Jami'an kiwon lafiya na Hamas sun ce mutanen da aka kashe a yankin sun kai 22,000. Hukumomi a ƙasar Nicaragua sun sake kama wasu limaman cocin Katolika guda bakwai da ke sukar shugaba Daniel Ortega. A cikin makon da ya gabata dai an tsare limaman coci da dama, ciki har da Bishop Isidoro Mora.
Relations between Mr. Ortega's government and the Catholic Church have deteriorated since Nicaragua's.
Wakilin BBC ya ce mu'amala tsakanin gwamnatin Mr. Ortega da cocin Katolika ta taɓarɓare tun bayan gagarumar zanga-zangar da aka gudanar a ƙasar a shekara ta 2018, inda sama da mutane 300 suka mutu. Mr. Ortega dai ya ce limaman cocin ƙasar na tarayya ne da Amurka domin yi wa gwamnatin sa zagon ƙasa.
Lokacin labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Jiragen saman Rasha sun sake kai hari a wasu sassan ƙasar Ukraine bayan shafe kwanaki 2 ana musayar wuta tsakanin ƙasashen. Akwai rahotannin fashewa abubuwa a birnin Kiev da kuma Kharkiv. Moscow dai na ramuwar gayya ne bayan harin da Ukraine ta kai a birnin Belgorod da ke kan iyakarta da Rasha. Ga Muhammad Annur Muhammad da rahoton.
Rahotanni na danganta hare-haren na Rasha ne da ramuwar gayya akan martanin da Ukraine ta yi da nata hare-haren akan birnin kan iyakar na Rasha, Belgorod, na jiya Asabar, wanda ya hallaka akalla mutum 20. Ukraine ta kai wannan hari ne dai bayan waɗanda Rasha ta kaddamar a kanta, hare-haren da suka kasance mafiya muni a faɗin Ukraine a ranar Juma'a, kamar yadda Ukraine ta ce Rashar bata taɓa kai mata hare-haren da suka kai waɗannan muni ba tun fara yaƙin. A dangane da hare-haren ɓangarorin biyu ne wanda Rasha ta fara kaiwa da kuma martanin na Ukraine, Rasha ta buƙaci Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zauna domin tattauna martanin na Ukraine. Mataimakin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, Muhammad Kyari, ya yi Allah wadarai da dukkanin hare-haren biyu. Ya ce bai kamata ana kai su kan fararen hula ba.
As the war continues,
Ya ce, yayin da ake ci gaba da yaƙin, za mu ga ƙarin fararen hula na Ukraine da Rasha da ake kashewa da raunatawa.